الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Bayan dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki da kuma salati da kuma assalamu su tabbata ga shugabanmu, masoyinmu, wanda muka fi so akan kowa, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Kuma yardar Allah ta ƙara tabbata ga sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Da kuma muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda ga Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kan Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi bisa irin ɗawainiyar da yi a kanmu, ya ga irin ƙuruciya da abubuwa dai na yaranta da wauta, amma dai ya ja mu akan sha'anin addini. To ba abin da za mu ce, Allah ya saka masa da alkhairi, domin ita godiya ta zama dole, kuma malla ya shukurun nasa la ya shukurun laha. To alhamdulillah, cikin ikon Allah Ubangiji ya ƙara dawo da mu wannan shekara, wato a wannan rana mai albarka ta ranar Litinin 1 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda za mu ɗora a kan inda muka kwana a waccan shekara, wadda muna cikin wato sura ta Ali Imran, wadda za mu tashi wato ina zaton aya ta 51 a cikin wannan sura. Kafin mu ci gaba, yan uwa, babban abin da za mu daɗa mai da hankalinmu a kansa shi gashi ana ta karatuttuka, musamman irin wannan lokacin Allah ya kawo mu, za a yi ta karatun Alkur'ani, a yi ta tafsiri. Wasu guraren kaji ana ta karatun ashafa, ana ta faɗan sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To babban abin da ake buƙata a cikin waɗannan karatuttuka wato shine a ga abin ya tasiri a cikin zuciyarmu da kuma ayyukanmu. Kada mu zamo sai dai mu zo mu ta yin karatu, mu ta yin karatu, amma kuma ba ga aiki a tare da mu ba. Wannan sai zamo maimakon ya zama hujja a tare da mu, sai zama hujja a kanmu. Muna roƙon Ubangiji ya tsare mu. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'udin yake faɗa wanda daga cikin almajiransa, kamar yadda ya kawo shi a cikin Muwadda, yake cewa innaka fi zamanin kasirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu. Yace kai kana cikin wani zamani a yanzu, karnin sahabbai, wato wanda suke da fahamu a cikin kitabun lahi, wa'annan suna da yawa, amma ƙurra'un ba su da yawa. Yace a cikin wannan zamanin tuhfazu fihi, amma sun fi ma'ana sun fi bawa wani zamani zai zo wanda shi to qalilin fuqaha'uhu kasirun qurra'uhu. Shi kuma wannan zamanin da zai zo, ya ce qurra'u za su yawa, malamai kenan, malamai za su yawa, amma waɗanda suke to kaga yanzu kenan za ka ji yanzu in aka ce ka lissafa inda ake karatuttuka, ba za ka iya lissafa ba. Amma yaya abin yana tasiri a cikin aikinmu, abin yana tasiri a cikin zuciyarmu? To nan abin yake. Shi sa lallai mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sa Allah a gabanmu, mu kula da janabi na Sayyidina Rasulullahi, mu kula da aiki. Yawwa, umarnin da muke ji Allah ya wanda hatta a rayuwarmu ta duniya, wato bin umarnin Allah da nisanta, in tuɗi uhu ta tadu, idan kun ba annabi to za ku shiryata.
To ina kiran ga 'yan uwa cewa mu kula duk abubuwan da ake gaya mana, musamman a cikin wannan wata na Ramadan, irin abubuwan da za mu ji malamai za su ta karantar da mu, to mu yi da muke ji ko muke karantawa. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من
Kai a tabbai da fa'an fahu fi fa yakuna ta'iran bi iznillah hayyatu inda Ubangiji yake wala uhilla lakum ba'da allazi hurrima alaikum waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Shi na kadaita Ubangiji da kuma da'a gare shi. Haƙiƙa Ubangiji na kuma wa Ubangijinku fa abudu, lalle ku bauta masa. Hada siratun mustaqim. Wannan abin da nake umarta ku da shi shine tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Don haka mutane da abin Annabi Isa da ya gaya mutanensa haka, fa kazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Shine Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya tabbatar da kafircewa daga gare su, wa aradu qatalahu, bayan ma kafircewar da suka yi suka nufi su kashe shi, ƙala sai ya ce man ansari a awani zahiban ilallahi, to suwane ne mataimakana zuwa ga Ubangiji, la'ansura dinahu, domin in taimaki addininsa. Ƙalal hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahanu ansarullahi, mu ne mataimaka Ubangiji, a awanu dinihi, ma'ana mataimaka ga Allah su ne mataimaka addinin Allah. Yawa, shi sa alfasir ya ce nan wajen ansaru dini su ne a awanu dinihi, su ne mataimaka addinin Ubangiji. Wahun asfiya'u Isa, su ne tsarkaka zaɓaɓɓun mutanen Annabi Isa. Awwalu man amana bihi, su ne farkon wanda suka gazgata Annabi Isa. Shine ya ce wa kanu isne ashara rajulan, sun kasance su mutum 12 ne, minal hawari, ma'ana asalin da aka ce hawariyuna daga hawari ne, shine wahuwal bayadul khalisu, shine tsantsar haske wato fari. Wasu sun ce saboda tsarkin zuciyarsu ne ake kiransu ga haka, wasu kuma suka ce a saboda sun kasance kayansu ne masu haske, suna sa wato tufafi wanda suka farari. Wakila kanu kasarina, wasu kuma suka ce a'a marina ne, rina kaya suke yi, yuhawwiruna thiyaba ay yubayyidunaha, sun kasance suna rina tufafi, shi yasa aka ambace su da wannan sunan. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a wato wanda suka zaɓaɓɓun mutanensa su ne hawariyawa, kamar yadda can yake faɗa a cikin hadisi, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna li kulli nabiyyin hawariya wa inna hawariya az-Zubairu. Kaga zai zamo daga wato wizaratu kenan, mataimaki. Yace kowane annabi yana da mataimaka, ni mataimaki na to shine Zubair dan Awwam. Amanna billahi, suka ce mun yi imani da Allah, ma'ana mun gasgata Ubangiji. Wa shahad, ka shaida ya Annabi Isa, bi anna muslimuna, cewa mu musulmi ne. Kaga nan wajen da ya ce ansarullahi, mataimaka Ubangiji, masu taimakawa Allah, shine almufassir yake cewa a awanu dinihi, mataimaka addininsa. Shi yasa shi te wato yin hidima ga janibin Allah to shine yin hidima ga addinin Ubangiji. Binka ga Allah to shine ya hidimarka, wata irin gudunmawa musulunci ya samu saboda kai, yaya amfanarwaka da halittar Ubangiji bayan Allah, to wannan shine kayi taimako ga janibin Allah. Haka shi ma yake ga janibin Sayyidina Rasulullahi, irin taimakonka ga masoya Annabi, irin amfanarwarka ga al'ummar Annabi, to wannan shine hidimarka, haƙiƙanin hidimarka ga janabi na Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa kaga ai ya faɗa a cikin hadisin Muslim.
Ya ce maruftu falam taqudni, na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Sai ce ya Ubangiji, ya za in gaishe ka wa anta rabbul alamin, bayan kai ne ubangijin talikai? Sai ce amma alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, yanzu baka sani ba cewa bawa na wani yayi rashin lafiya baka je ka gaishe shi ba? Law uttahu lawajattani indahu, da a ce ka je ka gaishe shi, in ji Ubangiji, ya ce ai zaka same ni a gurinsa. Ya ce bawa na wani ya ne muka ciyar da shi abinci, na ne muka ciyar da ni kai, istan amtuka, na nemi ciyarwarka, in ji Allah zai gaya wa ɗan adam, amma falan imni, baka ciyar da ni ba. Sai ce ya rabbal alamina, kai fa ad'amtuka wa anta rabbul alamina, yaya zan ciyar da kai bayan kuma kai ne ubangijin talikai? Sai ya ce amma alimta, yanzu baka sani ba cewa bawa na wani wato ya ne muka ciyar da shi baka ciyar da shi ba? Yanzu da ka ciyatar da shi, lawajatta zalika indi, da ka ciyar da wani ɗin da ya ne muka ciyar da shi, to wannan ciyarwar da kai, to a guri na za ka samu abin. Kuma wani bawa na wani ya ne muka shayar da shi baka shayar da shi ba, da ka shayar da shi, to shayarwar za ka same ni a nan wajen. Haka zo ruwayan Musulun. To saboda aka taimakawa addinin Allah, yaya wato taimakawa Ubangiji yana cikin taimakawa bayan Allah. Hakanan yin hidima ga janabi na Sayyidina Rasulullahi shi ma yana cikin yin hidima ga al'ummar annabi, musamman ma a zamanin yanzu irin halin da ake ciki, jama'a ake cikin wahala. Kowa ya san halin da ake ciki yanzu, jama'a ana cikin wahala, ana cikin rashi, ana cikin ƙunshi kunci. To kana musu yin sayyidina Rasulullahi, yaya taimakanka ga al'ummar annabi bayan ka san shugaba sallallahu alaihi wasallama yana son al'ummarsa? Alƙiyama ma manzon Allah al'umma ummati ummati zai dinga cewa. To shi yasa ƴan uwa da Allah mu dinga kula, yawa mu dinga yin tadabburi cikin alqur'ani. Yawa shine can ina can suratul Saff ne Ubangiji yake cewa ya ayyuhallazina amanu kunu ansaran lillahi, ku zamo mataimaka ga Ubangiji. Yawa ma'ana mataimaka addinin Allah. Na'am, muje.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Rabbana, Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar, minal injil shine injila, wata ba'anar rasula kuma mun bi manzo shine annabi Isa, faktubna, Ubangiji ka rubuta mu ma'a shahidina, ya zamo muna tare da masu shaida gare ka, bil wahdaniyati da kadaita ka, wali rasulika bisidiki, kuma ka sanya mu muna masu shaida wato da annabinka bisidiki da gazgatawa. Na'am.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Wa makaru ay kufaru bani Isra'ila bi Isa iz wakkalu bihi man yaqtuluhu gilatan. Yace su banu Isra'ila dan haka kuma sai suka kulla makirci ga annabi Isa. Bacin a saƙon da ya zo ya gaya musu da hujjojin da ya gaya musu daga Allah, gashi sun ga abu ƙuruƙu sun tabbatar daga Allah ne, kuma ya zo yana mai wato yana mai gaskata abin da ya zo gabanin sana'ar taura, duk sun ga haka, amma kuma makaru sai suka dinga kulla makirci. Ƙarshe ma sai suka wato suka wakkala wani wanda zai je zai kashe shi, wato kisa na gila, shine haka kawai mutum bai ji ba bai gani ba a kashe shi. Wa makarallahu bihim, Ubangiji shi ma sai yi musu wato irin nasa makaron. In su sun yi makaru sun kulla makirci yadda za su kashe shi, annabin Allah ne, to Ubangiji fa yana ganin su. Wa huwa khairul makirina, Ubangiji kuma shine mafi sanin su ga makircin. Yawa shine mafifici, shine mafifici wato khairul makirina shi Ubangiji, a alamuhum bihi.
Na'am, shine ya ce bi an alqa shabaha Isa ala man qasada qatalahu fa qataluhu wa rafa'a Isa ila sama'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai jefa kamannin Annabi Isa akan wanda suka wakilta zai kashe shi din. Don haka sai suka zata Isa ne, fa qataluhu, sai suka kashe shi. Wa rafa'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai daga Annabi Isa ila sama'i, zuwa sama. Saboda haka da suka zo bayan da shi Annabi Isa yana wajen da yake, shi wanda suka wakala din ya zo shiga gurin da Annabi Isa yake, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ɗauke Annabi Isa ya sama da shi. Shi kuma sai Allah ya jefa masa kamar Annabi Isa. Kaga irin tanadin su da ba sani ba kenan. Yawwa, ka irin nasa makarin kenan Ubangiji. Yawwa, amma shi makarin Ubangiji ba irin makarin abin halitta ba ne. Kai yanzu an dangana ma makaru, an ce kana makaru, kaga ba abin alheri ba ne. To shi kuma Ubangiji nasa ba irin na halitta ba ne. Kamar yadda salati, yanzu salati ai Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ubangiji yana yin salati, mala'iku suna yin salati, Ubangiji ya umarce mu ma mu yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ai ka san salatin Allah ba irin namu ba ne. Kai cewa kake yi addu'a kake cewa Allah ya yi salatin, to shi ma Allah addu'a zai ya ce ayi? A'a, shi ba irin naka ba ne salatin. To shi je.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق.
Ya ce da Annabi Isa, ya Isa, ya inni mutawaffika, haƙiƙa ni wato ƙabiluka mai karɓar ka ne zuwa gare ni, wa rafi'uka ilayya, kuma ni mai ɗaga ka ne zuwa gare ni, minar duniya, daga nan duniya, min gaira mautin, ba tare da mutuwa ba, wa mutahhiruka, kuma mai tsarkake ka ne, minal lazina kafaru, daga wannan da suka kafirci wa Allah. Ai mub'iduka, zan nisanta ka daga su wa'annan kafirai. Shine can wato Hassan Basri yake cewa ma'ana ɗaharahu Allah, Ubangiji ya tsarkake Annabi Isa minal yahudu wan nasara wal majusi wa min kuffari qaumihi. Ubangiji ya tsarkake shi daga shi sharrin Yahudu da Nasara da Majusawa, daga sharrin kuma wato kafirai, wato kafiran zamaninsa. Waja'ilul lazina taba'uka, kuma zan sanya wa'annan wanda suka bi ka, ma'ana suka gazgata da annabtarka daga cikin musulmai da nasara, wato zan sanya su fauqal ladina kafaru, su zamo su ne saman wa'annan wanda suka kafirce maka. Wa humul yahudu, su ne Yahudu, ya'alunahum bil hujjati was saifi, zai zama za su zama suna kansu, za su rinjaye su da hujja da kuma takobi. Zai zama wanda suka gazgata ka, suka yadda da kai, ba su shirku ba, ba su tara yaka da Allah ba, to Ubangiji zai ɗora su akan wa'annan wanda suka kafirce da kai ila yawmil qiyamati, daga nan har ila yawmil qiyamati. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomakku tana gare ni, ma'ana duk za ku dawo zuwa gare ni, inji Ubangiji. Fa ahkumu bainakum, kuma zan yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi tahtalifuna, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani cikinsa, min amri dini, daga lamarin addini. Na'am.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Fa amma alladhina kafaru, amma wa'annan da suka kafirce wa Allah, fa u'adhibuhum azaban shadida fi dunya, ya ce zan azabta su azaba wadda take mai tsanani, fi duniya, a nan duniya, bilqatali, ta hanyar a karkashe su, wasabai kuma wato da kuma ribacewa, duk su zama bayi a ribace su, wal jizyati, da kuma dora musu fansa, wal akhirati, da kuma azabar da wata azabu kuma a lahira, ita kuma binnari, wannan kuma da wuta, Ubangiji ya kona su. Wa malahum min nasirin, Kuma ba su da wani mataimaki wanda zai tsare su daga azabar Ubangiji.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Wa mallazina amanu, amma wanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, ya zama kuma sun yi aiki nagari, fa yi wa fihim ujurahum bil ya'i wan nuni, ko fa nuwa fihim ko fa yi wa fihim, duk a cikin kira'o'i ko ya zo ga haka. Yawwa, Ubangiji ya ce fa yi wa fihim, ya ce ko fa nuwa fihim, za mu cika musu sakamakonsu, ko Ubangiji zai cika musu sakamakonsu. Yawwa, wallahu Allah la yuhibbu zalimina, Ubangiji baya son azzalimai, su ne kafirai. Shine can yake faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslimu, salasatun lahum ajrani, mutum uku Ubangiji yana ba su sakamako rubanye guda biyu, Allah yana cika musu ya da ƙara musu. Shine yake faɗa yake cewa da wanda yake daga cikin ahalar kitabi yayi imani da annabinsa Annabi Isa, sannan kuma da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana kuma ya zo imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma bawa wanda yake mamluk, wanda ya ba da haƙƙin iyayensa wato shugabanninsa, sannan kuma ya zo ya ba da haƙƙin Ubangiji, shi ma wannan Ubangiji yana cika masa sakamakonsa. Sai kuma na uku shine wanda wato mutumin da ya baiwa a hannunsa ya mata ladabi, wa fa'addabaha wa ahsana ta'dibaha, yawa ya mata ladabi kuma ya kyautata ladabtar da ita, sun ma'ataqaha, sannan ya yanta ta, sun matazawwajaha, sannan kuma ya yanta ta, sannan ya aure ta. To wannan ma Ubangiji zai ba cikakken sakamako rubanyi. Kaga yadda Maulamu Shehu Tijani yayi, kaga iya matanninsa guda biyu da Mabaruka da Mubaraka da Mabarukatu, dukkaninsu bayi ne. Saboda tsananin bin sa ga sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki da wannan hadisi, Shehu duk ya yanta su bayan ya ladabtar da su sun zama gawartattun na Allah malamai, kuma shikenan sai ya yanta su kuma sai ya aure su, kuma har suka zo da 'ya'ya tare da shi radiyallahu ta'ala anhu. Yawa, to kaje da bayan Allah suke duk abin da aka faɗa na sunnar Annabi ko Allah ya umarni da shi, sai ga sun yi ƙoƙari sun aikata wannan abin. Na'am, muje.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Shine ce wallahu la yuhibbu zalimina, Allah baya son azzalimai, ayyu aqibuhum, ma'ana Ubangiji zai musu uquba. Ruwiya, an rawaito, anna Allah ta'ala, cewa Ubangiji madaukakin sarki, arsala ilaihi sahabatan, Ubangiji ya aiko da Annabi Isa sahabatan, wani girgije, farafa'atuhu, shikenan ta zo sai ta ɗaga shi ta yi sama da shi, fata allaqat bihi ummuhu, da aka mahaifiyarsa Maryamu sai ta zo ta kama shi ta riƙe shi, wa baka ta yi kuka, ta ga ɗanta zai yi sama. Faƙala laha, sai ya ce da ita, innal qiyamata tajma'una, ai alƙiyama za ta haɗa mu. Wa kana zalika lailatul qadari, wannan ko ya kasance a daren lailatul qadri ne, bi Baitul Maqdisi, a nan Baitul Maqdisi. A yayin da shi wannan ya zo zai kashe shi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya dora masa siffar Annabi Isa, shi kuma Annabi Isa sai aka yi sama da shi. Saboda haka suka zo suka same shi suka kashe shi. Bayan sun kashe shi kuma sai suka tsaya suna tambayar junansu, ah, idan Annabi Isa wai suka kashe, to ina ɗan uwansu da suka turo ya kashe shi? Idan kuma shi ɗin suka kashe ɗan uwan nasu, ina shi Annabi Isa? Suka tsaya suna kuma ta kokonto. Yawa, shi sa Allah ya ce wa ma qataluhu, yawa, ba kashe shi suka yi ba, kashe suka yi ba, barrafa Allahu ilai, bar dai Ubangiji ya daga shi zuwa gare shi. Wa ma qataluhu yaqina. Na'am. Walahu 33 sana, a lokacin da aka ɗauki shi aka yi sama da shi yana da shekara 33. Wa ashat ummuhu ba'dahu sitta sinina, ita kuma mahaifiyarsa bayan an yi sama da shi ita kuma ta ƙara shekara 6 a duniya. Warawar Shekhani hadisa, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, annahu yanzulu qurba sa'ati, cewa dab da alkiyama Annabi Isa zai sauko, waya hukum bi shari'ati nabiyina, idan ya zo kuma zai yi shari'a da irin shari'ar annabin mu sallallahu alaihi wasallama. Wa yaqtul dajala wal khinzira wa yaksuru saliba. In ya zo zai kashe dujal, zai kashe alhanzir, zai karya cross, irin wannan cross ɗin da Kiristoci suke sawa. In Annabi Isa ya zo duk kakkarya wannan abubuwan za a yi. Waya zaƙul jizya, sannan kuma wato zai sauke duk jizyar da aka ɗora mana, zai sauke mana. Su kafirin su za a ɗora wa jizya. Yawa, dan kaga yanzu mu ai kusan zaka ce mu aka ɗora wa jizya. Duk musulmi yanzu ai sai dai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, an riga an daddanne mu yanzu kuma sai dai mu ta addu'a kuma. Wa fi hadisi Muslim, a cikin hadisin Muslim, annahu yamkusu 7 sinina, cewa shi idan ya dawo nan duniya zai zauna shekara 7 ne. Wa fi hadisin inda Abi Dawud da Tayalisi, a cikin wani hadisi kuma wajen Abu Dawud da Tayalisi, shi kuma ya ce 40 sana, in ya zo shekara 40 zai yi. Wa ya tawaffa, sannan kuma sai ya koma kuma Allah ya karɓi ransa. Wa yusalla alayhi, kuma musulmai sai su yi masa sallah, sai a masa sallah. To shine kaga can ruwayar Musulmi ta ce in Annabi Isa ya zo zai yi shekara 7, ruwayar Abu Dawud kuma ta ce zai yi shekara 40. Shi yasa kaga an tambayi Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu akan wannan cewa ga ruwaya ta zo ta inganta cewa Annabi Isa ya zo zai yi shekara 7, wata ruwaya kuma ta zo zai yi shekara wato 40. Shine Maulana Shehu Tijani ce a in ya zo shekara 7 shine yafi inganci. Yawwa, ai yake bayani ke cewa ya sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma ya samu haka daga hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shekara 7 ne zai yi. Yawwa, to shine malamai suka ce shi wacce ruwaya da ta zo akan cewa zai yi shekara 40, wato in aka hada da zaman sa da ya a duniyan ne shine zai zama 40. Ba yi shekara 33 aka yi sama da shi ba, in ya zo nan yayi kuma 7, kaga ya zama 40 kenan. Shine ya ce fa ya tamilu annal murada majmu'u libsihi fil ardi qabla ar-raf'i wa ba'dahu. Yawa, zaman da ya kafin a ɗaga shi zuwa sama da kuma bayan an dawo, shine in aka hada, kaga wannan ruwayar Abu Dawud da ta zama ita ma kenan tabbatacciya ce shekara 40, ita ma waccan tabbatacciya ce. Yawa, shine can kaga shi yake faɗa cikin duwa ne yake cewa fa hatimi Isa la takunu wilayatun ba'ida mamatu ruhi fal khairu yudfanu. Yawa, ko Annabi Isa zai zo kuma ya zo kuma shikenan, kuma duk kuma bacin Annabi Isa kuma ya tafi, to kuma duk kofin alheri kuma za a rufe su. Daga lokacin kuma yama kuma ta kusanto. Duk fa wannan za a yi shi. Yawa, duk kuma ka kaddara wannan abun kamar ma ya zo ne. Yawa, shi sa mutum in zai duba zuwa ganka ba abin da ya cancanta ga mutum irin ya ji tsoron Allah. Mutuwan nan da ake faɗa a bace wadda kana tare da ita, ba wai za ta zo ba ne, riga ce tana tare da kai, ka riga ka sa ta, kawai tana jikinka, kuna tare da ita. Alƙiyaman nan kawai kamar tana jikinka, ana tare da ita, ana tare da ita. Yasa dole mutum ya ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, in ka tuna alƙiyama, ka tuna mutuwa, ka tuna zaman kabari, mutum sai ya tsoraci Allah. Na'am, mu je. Zalika, ma'ana wannan abubuwan da aka ambata, min amri Isa, na lamarin Annabi Isa, na tuluhu aina qussuhu alayka, muna karanta shi gare ka ya Rasulullah, min al-ayati, halin kasancewarsa yana daga cikin ayoyi, wa zikiri, da kuma Alƙur'ani alhakimu wanda yake gwani. Wannan duk Allah tabaraka wa ta'ala yana gawa manzan Allah ne, ana ba manzan Allah labari. Duk wannan ilimin Annabi ne ya zo da shi. Kuma wata gagara da wata irin mu'ujiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka duba wato da Ubangiji na cewa can wata ayar, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. Su garin Maka gabaki ɗaya ummiyai ne. Garin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin garin Maka, shi ma wato gari ne wanda babu malamai a ciki. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam tun da ya taso duk an kiyaye iya kaiwa da kawon shugaba alaihi salatu wassalam da shi ba. Ya zo da ilimin da har yau ba sai da manzo Allah duk ya faɗi labarin duk abin da ya wakana, a halin kuma yana ummiyun, ma'ana wanda wani bai taɓa karantar da shi ba. Dahir ma da shi garin Maka a wannan lokacin, in ka wato ta wani ɓangaren Bahar Maliya ne, su ma na Larabawa ne yan uwansu.
Saboda haka garin haka yake, wato wani irin gari ne. Wato shi ƙasar Hijaz a wannan lokacin gari ne mai dutsuna, mai sahara. Amma a haka Ubangiji ya ɗauko sirrin Allah ya ajiye a wajen, ya taso a nan wajen kuma ya fi zo da ilimin komai. Ga hadisin Imran ibn Hussein, ga hadisin Sayyidina Umar wanda yake bayanin manzo Allah wa sallama. Isa Allah ya ce natluhu alayka, muke karanta maka ya Rasulullah, min al-ayati wa dhikr al-hakimi. Da Allah yake sanar da annabi. Shi yasa shi manzon Allah malamin sa Allah. Amma kowa ba wanda zai ce malamin sa Allah ne a gurin wani. Shi ko malamin annabi Allah, Allah ne yake karantar da shi. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na shi ya min ladabi, shi ya sanar da ni kuma ya kyautata yi min ladabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Na muje.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Inna masali Isa inda Allahi ka masali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya ce inna masali Isa, haƙiƙa kwatancin annabi Isa, sha'anahul gariba, wato sha'aninsa wanda yake baƙon lamari, don sha'aninsa baƙo ne, abu ne wanda ba a saba ba. A ga mutum ya zo ba tare da uba ba, shi ba shi da uba kuma shi ne daraja a gurinsa. Babu uwa, haka Allah ya samar da shi, babu uba kai sai uwa. Ya ce kwatancin annabi Isa inda Allahi a gurin Allah kamar sale Adama, ai kamar kwatancin Annabi Adamu ne, ka sha'anihi fi khalqihi, kamar sha'anin Annabi Adamu ne fi khalqihi a cikin halittarsa, min gaira abin, ba tare da uba ba. Wa huwa min tashbihil garibi bil agarabi, wannan yana daga cikin babi da aka kamanta abin da yake bakon abu da wanda yake agarabu, mafi bakunci. Shi annabi Isa ya faru ta uwa amma babu uba, kaga abu ne wanda yake bako. To ai mafi bakunci, mafi ban mamaki wanda ya samu shi kuma babu uwar babu uban. Wala Allah ba shine mai yi ba, da dan ba annabi Isa bai zo da uba ba har ku dinga yin shirka kuna tara ya shi da Ubangiji. To ai ga Annabi Adamu shi kuma babu uwa ba uba. Shine ya ce khalaqahu, Ubangiji ya halicci ai Annabi Adamu, ai qalabahu, Ubangiji ya halicci jikinsa min turabin, daga turbaya. Sun maƙala lahu, sannan ya ce da shi kun basharan, zamo mutum. Faya kunu, ai fakana, shikenan sai ya zamo. Shi lamarin Allah kunne kawai, in dai irada ta nufa yadda ta nufa abu ya kasance, shikenan sai ya kasance. Shi yasa ya ce kun faya kuni, ai fakana, sai ya zamo. Wa kadhalika Isa, to haka nan shi ma annabi Isa, qala lahu kun min gaira abin fakana. Ubangiji ne, Ubangiji ya ce da shi ya zamo uba, ya zamo mutum ba tare da uba ba, fakana, shikenan sai ya zamo ba uban. Alhaqqu min rabbika, na'am.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Alhaqqu min rabbika ay khabarun li mubtada'in mahzufin, wato shi wannan hab labari ne ga wani mubtada wanda yake abin shafewa. Ai amr Isa, lamarin annabi Isa, alhaqqu, wato gaskiya ne, min rabbika, ga Ubangijinka. Wannan abin da ake faɗa na lamarin annabi Isa, wannan bayanin da ake, shine abin da yake gaskiya, min rabbika, daga Ubangijinka. Fala takun minal mumtarina, dan haka kada ka zamo daga cikin masu kokonto, a shaki na fihi, wanda suke kokonto a cikinsa. Na'am.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Faman hajjaka fihi, Ai duk wanda ya jayayya da kai fihi a cikin sha'anin Annabi Isa, min ba'da ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, faqul, to ka gaya musu ya Rasulullah, ta'alau, ku zo, nad'u abana'ana, mu kirawo ƴaƴayenmu, wa abana'akum, kuma ku kirawo ƴaƴayenku, wa nisa'ana, da ma mu kirawo matayenmu, wa nisa'akum, da matayenku, wa anfusana, da kawunanmu, wa anfusakum, da kawunanku, fana jama'ahum, sai mu tattara su, sun manaftahil, sannan sai mu kaskan da kai da Ubangiji, ai na tabarra'u fi du'a'i, sai mu kaskantar da kai ga Ubangiji wajen yin addu'a. An ce lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda ya tabbata a cikin ruwayar Muslim, da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faɗi mata, shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya kirawo Sayyida Fadima alaiha salam, wa Hasanan, ya kirawo Sayyidina Hasan, wa Husaina, ya kirawo Sayyidina Husainu, sannan ga Sayyidina Ali kuma, ya ce Allahumma ha'ula'i ahli, ya Ubangiji wa'annan su ne ahalina. Kaji gidan girma kenan, yawa ahalin da babu ahali irinsu. Yawa banza Allah aka ce ya ɗauko Sayyidina Husaini, ga ya ruko Hassan, ga su kuma yana tare da Sayyida Fadima, ga Sayyidina Ali yana bin su. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya to shine ya ce fana ja'al, mu kaskan da kai, mu yi mubahala, fana ja'al la'anatullahi, mu sanya tsinuwar Allah alal kazibina, akan waɗanda suke alkazibina, wanda suka maƙaryata. Bi an naqula, shine mu ce Allahumma la'anal kaziba, Allah ka la'anci wanda yake maƙaryaci, fi sha'ani Isa, a cikin sha'anin Annabi Isa. Wa qad da'a sallallahu alaihi wasallama wa fada Najarana, haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kirawo wato nasaran nan na Najarana, lizalika, domin wannan, lamma hajuhu fihi, lokacin da suka yi jayayya wato a cikin sha'anin Annabi Isa, suke faɗin mummunar kalma akan Annabi Isa, har suke faɗin, suke cewa wai ai kamar ana wai kamar zagi ga Annabi Isa. Subhanallahi, wasu a gurinsu wacce zagi ga Annabi Isa saboda ana ce masa Abdullahi, bawan Allah. Ta ba san hakikanin riƙar da girman da yana cikin ubudiyya ba. Faƙalu, sai suka ce lokacin da aka kira su a zo a wannan mubahala, sai suka ce hatta nan zura fiye amurna, to wai za mu duba lamarin mu tukunna, sun mana atiyaka, sannan kuma sai mu zo maka. Faƙala zawura ayihim, wanda suke wato manya daga cikinsu sai suka ce laqad arabtun nubuwatahu, haƙiƙa kun san annabtarsa, wa innahu ma ba hala qaumun nabiyan illa halaku. Suka ce kun san annabin Allah ne, in ji su nasara, kuma ba a taɓa samun wasu mutane da suka yi mubahala da wani annabi ba face an halakar da su. Su zo ku zo ku samu annabin Allah ku yi mubahala, ku ce Ubangiji ya tabbatar da mai gaskiya akan ƙarya, Allah ya tsine wa maƙaryaci. To sai duk wanda ya mubahala da annabi, to sai an ga tsinuwa ko sai an ga ya halaka. Yawwa, saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo da Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da Sayyida Fadima alaihimus salam da Sayyidina Ali, ya ce iza da autu fa aminu, idan ne addu'a ku dinga cewa amin. Fa abau an yula'inu, su nasara sai suka yadda wasalahu alal jizyati, shikenan sai suka yi sulhi da shugaba sallallahu alaihi wasallama akan ba da jizya. Wa an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce law kharaja allazina yubahiluna la raja'u la yajiduna malan wala ahlan. Ibn Abbas yake cewa wallahi wa'annan wanda suka fito za su yi mubahala da shugaba, da a ce sun zo sun yi, ya ce to wallahi da za su juya ga baki ɗaya sun halaka, babu dukiya gare su, babu wani ahali gare su. Waruwiya, an rawaito, lau kharaju, da a ce ma sun fito ɗin sun nufi yin wannan mubahala, lahtaraku, wallahi da sai konewa za su yi. Na'am, na haza.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Inna hadha, haƙiƙa wannan abubuwan da ake ambatawa, lahuwal qasasul haqqu, wato haƙiƙa shine labari wanda yake na gaskiya, allazi la shakka fihi, wanda babu kokonto a cikinsa. Wa ma min ilahin illallah, babu wani abin bautawa da gaskiya in ba Allah ba. Allah shi shi kadai shi ake bautawa, shine la ilaha illallah. Wa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, lahuwal azizu, shine wanda yake wato mabuwayi, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, alhakimu, wanda yake gwani, fi sun'ihi, a cikin ayyukansa, a cikin aikinsa. Don haka su wayannan nasara da suka yi saɓani suke faɗan abin da bai kamata ba akan Annabi Isa, wannan ƙarya suke yi. Yawa, ƙarya suke yi. Yawa, wannan abin shine gaskiya. Wa ma min ilahin illallah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, sai Allah. Na'am, Allah shi kaɗai ne abin bauta, amma ba Isa ba, ba wani ba. Yawa, shi sa wato duk inda aka samu mutane suka dangana wa wani wanda ba Allah ba abin bauta, to sai kaga sun janyo. Kai ne ka ce wa mutane ku riƙe ni da ni uban da uwata iyayen giji? Shi sa ƴan uwa mu dinga kiyayewa. Yawa, mu dinga kiyayewa a cikin komai, mu dinga bin umarnin Allah, mu dinga bin umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Fa in Alhamdulillah, alhamdulillah, barakallah ya. To bismillah, sannan sai addu'a.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ana sanar da yan uwa, ana sanar da yan uwa akwai gidan rediyo na duniya za su rinka sa wannan karatu na tafsiri na Khalifa ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 insha Allah na rana.
Ba a ji sai ka. Na rana.
Ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana insha Allah. Da fatan wanda ya ɗau nauyin wannan karatu Allah saka mai da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.